اللهم ارحمنا بالقرآن.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, bandiraaɓe masu kallo da sauraro. Masu kallo da sauraro, da fatan kun wuni lafiya a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna yi maku barka da Juma'a, da fatan kun yi sallan Juma'a lafiya a duk inda kuke. Muna yi maku fatan alheri. Insha Allah, yau maudu'inmu da muka ɗauka na wancan sati na ci gaba dai da ainihin wato bayani akan haƙƙoƙin aure, wanda yake insha Allah za mu tattauna akan wannan maudu'i, kuma za mu ci gaba da malaman da muka fara da su. Insha Allah za ku iya kiran wannan lamba ku turo da saƙonku, ku yi tambayanku yanda malaman nan za su ba ku amsa insha Allahu yanda ya dace. Haka zalika za ku iya turo da saƙonku ta WhatsApp, amma kamar kullum, kamar yadda muke gaya muku, ku rage sautin talabijin ɗinku. Daga nan in kun turo, injiniya Adamu Sado zai saka yanda ya kamata. Haka zalika idan za ku kira, don Allah ku rage sautin talabijin ɗinku. Daga baya idan ya ɗauka kuma ku yi magana kai tsaye yanda za a fahimce ku insha Allahu Rabbi. Madalla, masu kallo da sauraro, muna yi muku fatan alheri a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna tare da Malam Abubakar, Imam Abubakar Musa. Barka zuwa, Malam.
Barkanmu dai, barkanmu dai.
Kwana biyu.
Wallahi.
Ya ruwa?
Alhamdulillah, lokacin sa ne.
Ana ta fama da shi.
Ana, insha Allah, lokacin sa ne.
To, madalla. Insha Allah. To, sai kuma Malam Usman Adili, wanda yake gaskiya shi kam za mu iya cewa wato kwana da kwanaki ko wata da watanni ko shekara da shekaru. To, amma dai yau mun kamo shi insha Allah, tun da ya mana gudun hijira, amma yanzu kam ya dawo gida insha Allah. Malam, barka da zuwa. Ka ɓata. To, madalla, insha Allah, kamar da yadda muka faɗa a wannan maudu'in da muka ɗauka na bayani akan aure, kullum dai muna faɗan cewar bayanai akan aure ba sa ƙarewa, duba ganin cewar malamai kullum suna ta wa'azuka a kai, suna ta bayanai a kai. Haka zalika kuma kullum matsaloli akan aure. Akwai shirin da muke yi na Duniyar Mu a Yau da safe ƙarfe 10 na safe. Kullum sirrin gidan da ake turowa, yani mishkiloli ne na mata, na iyayenmu mata, wanda yake ko da wani lokaci kuma kamin a turo na maza, maza su turo nasu a wata 6. To ina gani wato biyu ko uku ne na maza, amma bakwai ko takwas ɗin nan, yani matsalolin mata ne. Shin me yasa? Insha Allahu, iyaye maza da mata za ku iya turo da tambayoyinku ko kuma ƙarin bayaninku ta yadda za mu yi wato mu tsira da matsalolin da muke fuskanta a gidajenmu insha Allahu. Ana magana yawanci rashin adalci ne yake damun auratayya tsakaninmu. Malam Abubakar Musa, da kai muka fara maudu'in nan wancan sati da ya wuce. Kamar yadda muka yi alkawari za mu ci gaba kuma mu fi karkata akan yani haƙoƙin mata. Duba a ganin cewar yawanci mata su suke fuskantar matsaloli a gidajen aurensu, su suke fuskantar saki. In an saki kuma a kora, a ce ɗallaktiki, haramtiki, na sake ki, na harrama ki, kuma ki kwashe ina ki, ina ki, ki tafi gidanku. To malam, me za ka ce, wane bayani za ka yi akan ainihin wato haƙoƙin aure, musamman abin da ya shafi mata, yadda za su yi biyayya da kuma abin da ya kamata mazajen su yi masu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باسم إلهي أبدأ الكلام، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله، سيدنا وحبيب قلوبنا محمد، وعلى آله وصحبه وكل من تبعه بإحسان إلى يوم الدين.
Na'am.
Babu shakka, kamar da ka ce, zama da muka yi wanda ya gabata, da muka fara magana akan matsaloli da ake samu na auratayya. Matsalolin duk yanda aka yi za a samu saɓani. Duk yanda aka yi za a samu saɓani. To amma kyautatuwar abin ya zamanto cewa Ɓangare duka biyu sun fahimci addini.
Na'am.
Idan ɓangare duka biyu suka fahimci addini, to ko da matsalan zai zo, zai yi sauƙi.
Zai zo da sauƙi kenan.
Eh, to amma a rashin fahimtar addini, ma'ana da ƙa'idodi da shari'a wanda addini ta shimfiɗa tsakanin ma'aurata, rashin fahimtar wannan, to galibi za ka ga shi yake haifar da matsaloli.
Na'am, ta ɓangarori duka biyu.
Ɓangare duka biyu.
Na'am.
Iza kanat almar'atu mahmuratu bi ta'a, idan har aka ce tabbas ita mata lalle an ɗora mata cewa ta yi biyayya ga mijinta, na?
Na'am.
Ta yi biyayya ga mijin, kuma haka ne, dole mata ta yi biyayya ga mijinta.
Na'am.
Wa bi talabi rida, ta yi biyayya, ta yi iya ƙoƙari domin nemar a zuciyar mijin yardan matan nan ya kasance a cikin zuciya.
Na'am.
Domin idan yarda ta kasance, to a nan za ka ga kuma soyayyan tana daɗa ƙaruwa. Tana daɗa ƙaruwa.
Na'am.
To idan har ya kasance mata, idan an ɗora mata lallai ta yi ɗa'a ga miji, ta nemi yardan miji, to fazzauju aidan, shi ma miji fa, shi ma ay mahmuru bi ihsani ilaiha. Na? Shi ma dole ne an ɗora masa yayi mai iya ƙoƙari wanda zai yi domin mai kyautata ma wannan mata.
Na'am.
Domin duk iya biyayyan da za ta yi da neman yardarsa, in bai kyautata mata to akwai matsala.
Na'am.
Don haka shi ma ya iya ƙoƙari na kyautatawa a gare ta. Za mu biyo bayan ma'ana su kyautata da sauran. Wallutuf, kuma ya tausaya mata.
Na'am.
Ya san cewa ba ko dabba ma yana buƙatar ka kyautata masa, ballantana mutum ɗan adam.
Na'am.
Don haka ba baiwa ba ce, kasancewa tana bukatan a tausaya mata. Wasabr, kuma lallai yana a gare ka ma'ana haƙuri.
Na'am.
Ita ma ta yi haƙuri fa alama yahdu minha min su'il khuluq wa ghayra. Ita ma ta yi haƙuri fa, shi ma ya yi haƙuri, tunda da ai ba a tare, ta zo wata sabuwar rayuwa ne a gare ta don bata san shi ba, shi ma bai san ta ba. To yanzu kowa ya zo da irin nashi manufar, da irin nashi tunanin na.
Na'am.
Don haka za ta ɓullo ma da wani abu wanda kai baka santa ba. To yi haƙuri, a hankali dai za a ringa magana, za a ringa tafiyarwa har ta gane.
Na'am.
Shi ma ya yi haƙuri, hankali yana tafiyar da ita hankali a hankali har ta gane.
Na'am.
Wa isalaha haqqaha, ko yana da kyau ka aure ta, ka kawo ta gidarka, to yanzu ka san cewa kai ne uwarta, kai ne babanta, kai ne komai nata.
Na'am.
Don haka tana bukatan cewa me ka cika mata haƙoƙinta. Na?
Na'am.
Ka cika lokacin da bata gidanka ai, a gurin iyayenta take, suna iya ƙoƙarin su, to yanzu ta baro su ta zo, to iya ƙoƙarinka. Menene ƙoƙarin da za ka yi na cika mata haƙoƙinta? Nafaƙati.
Na'am.
Iya ƙoƙarinka na ciyar da ita. Har idan ka san kana buƙatar ka ci, na? To ita ma tana buƙatar ta ci.
Na'am.
Amma ba za ka bar 'yan mutane da yunwa, kai ka je ka ci, idan ka dawo dare kuma kana neman laluba wai ka sadu da ita ba. Wannan ai rashin hankali ne, babu kuma me ba tausayi a nan.
Malam, akwai wanda suke cewa sun yi cefane sun barta da shinkafa da tuwon dawa, tuwon masara, garin dawa, garin masara, an bata $100, 1000 francs ko 500, ainihin wato wai ta sayi abubuwa. An barta da 'ya'yanta kuma su dafa su yi kwaɓen su su ci, shi kuma ya je ya ci abu mai daɗi a waje. Ya ce wai ai ya bar masu abun da suka ci suka ƙoshi.
Wannan kuskure ne. Akwai cutarwa a nan, akwai kuma rashin cika wato haƙƙin amana wanda ka ɗauka.
Na'am.
Akwai kuma rashin tausayi a ciki.
Na'am.
Idan ka san cewa za ka ci, to ita ma za ta ci. Idan an wayi gari babu, zai iya kewayowa ai. To shikenan, in ruwa ka kurɓa, ita ma ba ta ruwa ta kurɓa.
Na'am.
Amma har idan kana da shi, kasancewa za ka fita waje ka ci mai daɗi, to za ka je ka ci ma, to sai ita ma mai daɗin ta ci. Tunda cin mai daɗin shi zai gina mata jiki ai, har ka ganta kuma kana sha'awarta. Amma ka bata tana ta wani kayan kaɗi da waye waye waye, kai ka je kana ta cin mai daɗi kana bulbul, ita tana ta zaganyewa. Gobe kuma kenan ka soma hararanta, kana neman ka ɓallo wata kuma ka kawo. A'a.
Na'am.
Ai wannan ma rashin wayewa ne. Ba wayewa. Ba wayewa kamar mutum yana da gidansa, iyalansa, wallahi ya kawo musu abin daɗin a gidan duk a haɗu a ci.
Malam, ana kuka da wasu matan ɗin suna almubazzaranci da kayan cefanen da mazaje suke kawowa. Wasu matan kuma wato kaman yadda Hausa suke cewa wai mutum in daɗi ya yi mashi yawa ya ce Allah kashe ni in huta. Mafi akasari wasu in jin daɗi ya yi masu yawa, sai ka ga suna raina mazajen ɗin, suna taka mazajen ɗin, ba sa bin umarnin mazajen saboda me? Saboda sun ci sun ƙoshi. To kuma mafi akasari ana cewa wa'anda aka auro gidan marasa shi, to yanzu idan sun zo nan kuma sun ji daɗi, kansu ya waye, sun ji sun ƙoshi, yanzu kuma sai raini ya dawo ainihin wato kan miji. Ba ka ganin wani gurin akwai su kansu laifin matan saboda ba su da ladabi, ba sa kyautata ma mazajen su faranta musu yadda za su iya kawo masu abu mai daɗin su ci?
A cikin duk abin da ka faɗan nan akwai mafita.
Na'am, mecece mafita?
Na farko, ita mata fa ka san duk yanda ka yi da ita ba za ka fita ba.
A'a, duk yanda ka yi da ita ba za ka fita ba.
Ƙwarai.
Kenan ita ba a kyautata mata kenan?
A'a. Mata sunansu mata. Wannan abin kuma ba za a cire musu ba. Waye ma kai, waye mu? A gidan manzon Allah, duba rayuwar gidan manzon Allah, duba gidan sahabban manzon Allah.
Na'am.
Mu kuma a ina muke? Don haka duk yanda ka yi da su, wannan abin sai an same ta.
Baka tsira ba.
Ƙwarai kuwa. To amma maganin shine lokacin da ka sayo ka ajiye, ka ga ana almubazzaranci, gaya mata ta daina, faɗakar da ita ta daina. A lokacin da in ka ga ba ta daina ba, to yanzu daina sayowa da yawa. So wanda in ka san yau shi za a ci. Na? Sayo a dafa wannan. Goben Allah ya kai mu akwai kuma a sayi wani. In ka ga dai ta daina almubazzarancin ne. Wannan kenan. Na biyu, cewa ko 'yar gidan da, 'yar gidan me wanda ba su da shi ko? To ta zo
gidan mai wadata.
Gida, ko ta zo gidan mai wadata. Wannan akwai wani babban kuskure da ake, wanda za ka ga ka auro mata, ko mu ɗauki, to mu fitar da kalman dai, yanda suke faɗa, 'yar gidan talakawa, ko 'yar gidan matsiyata.
Wai mu fitar da kalma.
To ka auro ka kawo, kai da kake da wadata. Yanzu sai ka soma ganin yarinya ta soma ɗan bulbulta.
Ta fara ƙoshi.
Yawwa, ba abin da ya kama da ta yi wani abu, da haka kuke a gidanku kuna cin wannan ne, ko 'yar gidan matsiyata, Wannan kuskure ne.
waye ya rinka yi mata gori.
Yanzu tsakanin ita da shi, wa ɗan gidan matsiyaci ko matsiyata?
Ya rinka yi mata gori.
Shi ne. Saboda ai a gidan tsiyan Ka ganta ka ringa bi dare da rana.
ya ganta.
Na? Har ka auro ka kawo.
A gidan 'yan talakawan ka ringa bi dare da rana, ka je ka auro ka kawo. To yau da an samu saɓani ka ce za ka yi mata wannan gori? Ba za ka yi mata gori ba, wannan bai da kyau.
Kamar yadda ka faɗa, akwai wani sirrin gida da ya zo mana, wai wani saurayi ne yana neman wata da aure, har ya yi fitan gida, ya yi kaza kaza. Wai daga baya bayan ya zo fira ya koma, wai sai ya kira ta ya ce wai ta gaya ma iyayenta, wai babanta su canza kwanon gidansu, wai ya lura kwanon gidan ya lalace. To shine ta turo tana tambayan shawara, wai me ya kamata ta ce mai, tun daga nan ta ji ta tsane shi.
Ƙwarai.
Ta ji
saboda ya nuna rashin mutunci a tunda yana son Ta, yana da shi gidan suna da shi, ya so tol din ya zo ba gidan
ya raina ta kenan, ya raina iyayenta. Kuma ta ce a saninta kuma su ɗin gidansu ita ɗin kuma sun fi su wadata.
Ai akwai wani abu, malam. Idan ka ga wanda suke zagi, to idan ka lura asalin su ne 'yan gidan matsiyar, 'yan gidan matsiyata. Ai wanda yake da hali bai wannan.
Ba magana.
Wanda yake da hali bai wannan. Wanda yake da hali aka ga yana wani bamban ka yana da hali.
A aikace kake gani.
In ka ga mutum yana wani bamban ka nuna wai yana da shi, ƙarya yake, bai da shi. In ka ga mutum yana nuna ta wannan gida, wallahi bai da shi. Don haka kaga ya nuna halin tsiyana, tunda ya san zai shiga gidan sai ga suna da matsala, ba sai je so ya kawo dan aiki a canja musu ba. To amma kaga wannan furucin da ya yi nuna cewa wannan ma ba mutumin kirki ba ne.
Mutunci.
Wannan kenan. Sa'ilin nan akwai wani abin da ka faɗa ma ya gudu mini, cewa akwai daga cikin maganganun da ka yi nan shi nake so ma wallahi In ba da amsa akai, ya gudu mini.
In ba ka ba ni amsa. Wanne ne, na yin cefane marasa ƙarfi ko kuma?
Ai, dabarmen na yin cefane. Ai Allah ya ce liyunfiq, haka ko malam? Zu sa'ati min sa'ati wa man qadara alaihi rizqu falyuhti fami falyuhti ko falyuhti mimma atahumullah.
Min
La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. To ai liyunfiq zu sa'ati min sa'ati. In kana da wadata na ka fitar ka yi na halin wadata. In iya gwargwadon ɗan abin da kake da shi, iya ira gwargwado. Kuma akwai wani karambani, idan ba ka da shi ka je ka leƙo gidan masu shi, to malam ka san za ka yi ɗan mara, domin su a gidansu sun saba wa a wadace suke abu, watakila ma suna kwance ne komai musu ake yi. Na malam, ai shari'a ya san da wannan. To haka za ka yi ɗan mara iya irinsu, to iya irinta, iya kuma irin abin da za ka fitar. Idan ka je ka kwashe wanda lama-lama za a yi kaɗin Daidai da kai, to bismillah.
daidai da kai.
In ka je ka kinkimo wancan, to ka san fa za ka yi iya ƙoƙari.
Ka san abin da ka ɗauko.
Ƙwarai kuwa. Shari'ar musulunci malam ba a duhu ake ba. Shari'a ne wato musulunci addini ne wanda yake wadi'a, ya bayyana mana ma'ana dokoki a bayyane. Dalilin shi sa kenan a lokacin da ka san za ka ci, to malam ita ma tana bukatan ta ci. Wa kiswatun, ka san kana da hali za ka je ka sai tufafi mai kyau sabuwa, to ita ma tana bukatan ta saka mai kyau na ka ɗan sayo mata ɗan mai, ɗan tularen ta shafa, ta saka, ta sa tufafi mai kyau. Ba haka za ka sa a ta ba malam? To amma kai ka je ka zo malam kana buga jizina yau gobe wannan jizina waye, kana kafa hula, ita ga ta nan dindin dindin nan. To ba ta da shi ballantana ta gyara. In ka fita waje kuma ka ga wanda kyalli da suke yi, ya hankalinka bai zai ce can ba.
Haka.
To yana da kyau ka gyara al'amura. Wal ashratu jamila, sannan kuma ai zama zama mai kyau. Ka san mutuncinta, ta san mutuncinka. Ka san mutuncin iyayenta, ta san mutuncin iyayenka. Ka kyautata mata, a yi zama mai kyau, A san mutuncin juna.
San mutuncin juna. Juna.
Sannan a samu kyakkyawan ma'amala da kuma mai tausayi, da tausayi tsakani. Shi sa Allah yake ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
bil
Ku zauna da su da kyautatawa. Amma yau in ka ce za ka zagi iyayenta, gobe zagin iyaye, to ka san jibi za ta maida ma da martani. In ita kuma ta furta ta zagi iyayenka, abin zai maka ciwo. To ka yi haƙuri, kai ka fara. Na? Don haka a kiyaye zagin iyaye, a kiyaye faɗin kalmomi mara kyau a tsakanin ma'aurata. Saboda kasancewar haka shi yake haifar mana wani za ka ga matar ba su da wani abu. Kaga kamar jiya ne akwai tambayoyi da aka yi min, muna ba da amsan tambayoyi haka. Mata wanda za ka ga wata ta zo ta cukunkume wuyar mijinta, "Sake ni." Ko kuma wata ta ce, "In ka san me darajan babanka da mahaifiyarka, ka sake ni." Akan samu waɗannan matar.
Akwai.
Kaga bai kamata mace wanda ta san addini, wanda take da tsoron Allah, mata ta gari ta ringa wannan ba. Haka kamar da kai namiji bai kamata ba, bini bini na sake ki. Na? Bini bini na sake ki. To miji na ƙwarai bai wannan. Miji na ƙwarai bai wannan. Don haka nan idan aka samu kyakkyawan mu'amala tsakanin ma'aurata, amma farkon ya zamanto wallahi su duka biyu sun fahimci wani abu addini su. Domin in a jahilci za a tafi, to fa a bala abin ba.
To, madalla malam, za mu dawo insha Allah. Malam Usman, mafi akasari mata da dama in sun isa aure a ce kawai za a yi masu aure. Mafi akasari iyayensu ba sa nuna masu menene ma'anan aure, menene ladubban aure, menene, wane ne sharuɗan aure. Sharuɗan zamantakewa nan mafi akasari za ga kawai illa a cika masu kayansu, kaya a ɗakunansu, amma yanda za su yi ladabi ga mijinsu, ladabi da biyayya da kuma sharuɗa, mafi akasari wa'ansu tsofaffi ne ake ɗaukowa, wa'anda mafi akasari wa'annan tsofaffin wai su ne za su yi ma amarya, yake da suna nasiha. Mafi akasari ba a ɗauko malamai mata ko maza, malamai wanda suka san menene huququz zaujiya, yadda za su fahimtar da ita wannan yarinyar, ko kuma a kamin a ce ma lokacin auren ya zo ya kasance cewar an sa ta a makaranta yadda za a koya mata irin ladabi da zamantakewar miji. Muna so ka gaya mana wa'anne sharuɗa, wa'anne haƙoƙi ne suka rataya a kan mace game da mijinta.
الحمد لله، ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبي الهدى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين، وأصلي وأسلم عليه وعلى آله وأصحابه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Harko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu, kamar yadda barista ya ce, na yi gudu, na kwan biyu ban zo wannan Wannan zaure mai albarka.
zaure ba.
Muna fata Allah ya haɗa mu da alkhairi gaba ɗaya.
Amin.
Babban fata mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk abin da za mu tattauna mu sa ikhlasi, Allah ya sa wanda za su saurare mu su ma su aiki da abin da za mu faɗa. Kusan babban malami na Fadilatu Sheikh Malam Abubakar Musa, hafizahullah ta'ala, ya gama bayani akan waɗannan as'ila da kai yo malam, kan lura bayanin da malam ya yi duk ya taɓa waɗannan.
Na'am.
Kai tsaye kamar yadda malam ya
Ci gaba.
Kamar yadda malam ya gina wannan bayani nashi, matsalan nan duka asalinta shine idan mutane su karatun addinin su, tushen matsalan nan ne.
Na'am.
Saboda idan mace da namiji dukansu sun karanci menene abin da addini ya tanada, kowa za ka ga ya tsare haƙƙin ɗaya ga abokinsa.
Na'am.
Sah, kamar yadda malam ya ce, mace tana da huquq nata. Shi ma namiji yana da haƙoƙi nashi.
Haƙoƙin.
To waɗannan haƙoƙi guda biyun nan, Da na mace da na namiji, lazim ne, wajib ne kowa sai ya tsare nashi.
Kowa sai ya san nashi kamin ma ya tsare su.
Kowa ya san nashi sannan kuma ya ba da nashi.
Mafi akasari malam rashin sanin haƙoƙin ne.
Ai shine can.
Su ne matsalolin ɗin, ba ma wai kamin ma a tsare.
Yawwa, can ne za mu.
Na'am,
rashin sanin su. Aksar ko kuma aghlab abin da muka sani aka ce haƙoƙi, wani kai tsaye tunanin sadaki ne zai zo mishi. Ka gane ko?
Na'am.
Da abincinta da wurin sukuninsu, inda za su samu, wurin da za su samu sukuni. To, Sai su takaita ka wannan.
sakana. Na'am.
Alhali namiji wanda shi ne ragama aure take hannun shi, shi ne na harko mas'uliya take kan shi.
Na'am.
Amma ban so in shiga wannan saboda ka yi tambaya kan abin da ya shafi.
Shiga, shiga, ka iya shiga ka haɗa duka.
Ba laifi, zan Duka.
babu laifi.
Abin da ya shahi ya tarbiyyar da za a yi, ko kuma akwai wata hanya ne da za a ilmantar da mace kafin ta zo, wannan shine abin da ya kamata a yi.
Na'am.
Ita mace tana da bambanci da na ɗa namiji. Mun gane ko? Tana da bambanci tun tasowarsu.
da ɗa namiji Na'am.
Yana da kyau a yi mata tarbiyya. In ka ga tarihin magabata, suna tsare ɗiyansu tun suna ƙanana. Aghlab abin da ake yi a yau, sai mace ta kai wani mizani, kana son ka yi saitinta kuma lokacin ba ta
Lokacin ta riga ta balaga.
Ta balaga, ba Ta taruwa.
ta yi nisa. Na'am.
Abin da ya kamata idan Allah ya baka su, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya bashi ɗiya mata biyu, ya tarbiyyantar da su, ya tsare su, ya ilmantar da su, har ya kai su gidajen aurensu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tukuicin shi wannan gidan aljanna.
Na'am.
Kuma wata riwaya yake ce za su zame mishi kariya daga barin shiga wuta.
Biyu.
Biyun.
Na'am.
Kaga wannan ashe aiki ba ƙaramin aiki ne ba. Tarbiyya.
Na'am.
To musamman wanga lokaci da muka iso, wanda shine mun zo kamar yadda malamai suke cewa akhirin zaman.
Akhirin zaman.
Wannan yana da kyau dole kowa magidajance ya tabbatar ya aza ɗiyansa a bisa turba ta addinin Musulunci. Idan mutum ya zo neman aure, ba kai tsaye kamar yadda malam ya shiga maudu'u, kamar yadda wanda yake da hali yake iya tafiya ya je ya, a'a, addini ya aje wani sharadi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "In ja'akum man tardawna li dinihi." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ya zo muku wanda kuka yarda da addinin shi, wa khuluqihi, da kuma tabi'unsa, to wannan fazawwijuhu, wannan ku auren masa diyanku.
Na'am.
Addini nan, ka kula da wannan hadisin nan, yana da muhimmanci. Da ana aiki da shi, duk ya tsaida wasu matsaloli. Har ko Annabi bai ce wanda yake da hali ya zo Bai ce wanda yake da ilimi, bai ce wanda yake babban mutum.
Man tardawna malahu.
A'a, wanda yake da addini. Wanda yake da addini, me yasa aka zo da shi? Saboda mai addini zai tsare maka diyarka.
Shi addini ba ilimi
Addini ai shi abun ne daban. Da wanda yake da addini ba zai yarda ya walakantar da matarsa. Ya san amana ce ya ɗauko a wajen iyayensa. Ba zai yarda ya barta da yunwa kamar yadda Malam Bakar ya yi bayani. Ba zai yarda ba ya barta ba tuha, saboda ya san haƙoƙi na addini duk suna kansa. Ka gane ko? To wannan ɗaya kenan. Sannan ya kasance yana da tabi'a ta gari. Tabi'a ta gari ita ma tana sa mutum idan baya da tabi'a ta gari, komi gare shi, idan ya je wajen neman aure wani wuri hana shi za shi. Ba yanzu kuna bayani akan talaka, akwai talakan da za a zo, babban mutum ya zo sai ya ce baya so.
Haka ne.
Ba wai baya so ko baya kwaɗayin abin duniya, Yana jin tsoron ya sa ya kaɗa diyarsa cikin walakanci.
abin da yake da shi ba. Saboda yana da shi.
Saboda yana da shi. Kun gane ko? Akwai irin waɗannan mutane.
Na'am.
Kun gane? To wannan kenan. Sai shi haƙoƙin da ita Malam Bakar ya yi bayani akan su, haƙoƙi na wanda mace mijinta take da su a kai. To ita ma mace akwai haƙoƙin da za ta ba mijinta.
Take da Mijinta yake da su a kanta.
sosai. Malam ya kawo su nan kusan guda bakwai.
Na'am.
Huququ zawjiyya ala zawjati wa huququ az-zawji ala zawjati.
Ala zawjati.
Haƙoƙin da namiji yake da su akan matar shi fil Islam, a cikin musulunci.
Na'am.
Na harko, ita mace dole ne at-ta'atu bil ma'ruf, ta yi ma mijinta biyayya a cikin abin da ba sabon Allah ba. Duk abin da halal ne, ba sabon Allah ne ba, sai mijinta ya ce ta yi, to ya zama tilas, wajibi akan ta yi shi. Idan ta ƙi, ta saba ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saboda su Alqur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna nisa.
ala
Mazaje su ne, me ake cewa da su, su ne tsayayyu wanda suke tsaye da a bisa matayensu.
Malam, kamin ka ci gaba, mazaje da yawa ba su fahimci wannan ayar ba. Suna amfani da wannan ayar ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, suna take matan kuma suna cin zarafinsu. Suna ɗauka, sun ɗauka akan an ce maza su ne akan mata, to su a haka suka fahimta mazan su ne akan matan, a haka kuma suke ci gaba da danne matan.
A wannan gaskiya ba su fahimce ba. Duk wanda ya fahimci aya hakan ga bai fahimce ta. Aya abin da take nihi, namiji ne duk wasu taklifat suna kan shi. Kaga namijin ne shine zai je ya nemo mata abinci. Namijin ne zai yi aiki ya kawo mata. Namijin ne zai kawo mata abinci, zai kawo mata tufa, zai nema mata gida, ya kula da rayuwarta da iliminta da lafiyarta, duk yana
zai kula da rayuwanta, a kansa.
Yana kan namiji. Ba wai ana nihi da ar-rijal qawwamuna 'ala nisa ka danne ta. A'a, ba haka ayar take ni. Ban san ko Sheikh Malam akwai wani karin bayani. Amma ba haka ayar take ni.
Na'am.
Saboda haka ga su ai Allah ayan nan ma gaba ta kare kanta. Allah ya ce saboda bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Daga kuma abin da suke ciyarwa na dukiyoyinsu, suna ciyar da dukiyoyinsu saboda me? Saboda namiji duk shi yake sha wahala. Haka Allah ya ja kunna Annabi Adam alaihi salam.
Na'am.
Lokacin da ya yi mishi kashedi akan kar ya kuskura ya ci iccen da yake cikin aljannan. Ya ce ma Annabi Adam, idan kai yarda ka ci shi, lalle za ka wahala.
Na'am.
Za ka zo duniyan nan fatashqa. Kaga Allah bai ce da Hawwa'u da Adam za su wahala, fatashqa. Sai ya ce, a, kai kaɗai Adam fatashqa, za ka sha wahala. Saboda ita mace gida ce ake ajiye ta. Ka gane ba? To waɗannan ya za ta gane haka? Sai dole ta karanci addinin musulunci. Kun gane ko? Uthman Fodi ya yi bayani mai faɗi ƙarƙashin wannan aya.
Usman bin Fodi.
Usman bin Fodi, Allah ya kara mishi rahma, a cikin littafin shi Wasiqatul Ikhwan.
Na'am.
Ya yi bayani, ya ce dole ne namiji komai kasance kai za ka yi matarka. Abinci, abin sha, ilmantar da ita, duk waɗannan hukuk na sai ka yi su. To, sannan ita kuma ga haƙoƙin da za ta kare. Yajibu ala zawjati ta'ati zawjiha, ta yi ma mijinta Biyayya, ta'a.
da'a.
Fi ghairi ma'siyati Allah, a wurin da ba sabon Allah ba. Dole ne ta yi ma mijin nan biyayya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa", wannan aya. Sannan na biyu, hifdhu malihi wa baitihi. Mace ta tsare
gidansa da
dukiyar mijinta. Ka gane ko?
Na'am.
Sannan ta tsare mai gidansa. Ya dukiya za ta tsare? Dukiya ana nihi duk abin da mijin nan ya mallaka, mai hali ne, to kar ta ɗauki tunda mai gidanta mai hali ne ta dinga ɓanna. Duk abu ba ta kulawa da shi. Tana yin kamar yadda malam ya yi bayani, tana magana, tana almubazzaranci. Akwai masu irin waɗannan. Ita in ta auro mai hali to komi banza ne a wurinta.
Wata tana ɗauka ta kai gidansu.
Wani tana ɗauka, akwai wanda ma take sata. Wannan ya kamar sata ce, saboda Za ka yi ta ɓoye, in ka kawo mata buhun shinkafa, kafin ka sa duk ta sace shi.
ta ɓoye.
Kaga Sabulu ta kai.
sabulu. Omo.
Omo ta kai.
Mamarta ko ƙanwarta in ta zo ya ba su.
ita ma ta Wannan yana zub da kima. In ka kai ɗiyarka, wato a Hausa ne ake mai da aure kasuwanci. Aure ibada ne. Kar ka ɗauki ɗiyarka ka ba mai hali saboda ta dinga kawo maka.
Saboda ka ba da ka ba sa hannun jari kenan.
ka sai da mutuncin Hannun jari. To ba a yi haka. Aure ana yin shi da ibada. Ka gamsu da shi, yana da hali, baya da hali, ka yarda da addininsa, ka yarda da zai amanarsa, ka ba shi.
Ka yi musu fata Allah ya ba su zaman lafiya. Ka gane ko? To idan ya zo hakan ga, kar ta yarda ta ɗauki kayan mijinta tana sata.
Na'am.
Gane ko? Allah ya hana mata a cikin wasiya, a cikin mubaya'a da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wala yasriqna. Ba za su yi sata ba.
Wato an kawo sata ma a Saboda an san za su yi.
ciki. An kawo sata. Saboda wasu za su yi. Ba duka ba. Suna jin mu waye mu.
A'a, ai ni ma ban ce duka ba. Ai duk abin da, ai ni a tawa fahimta, duk abin da kaga an kawo aya a kai, To yawwa, ya san akwai masu taurin kan da za su iya yin wannan.
Allah ya san za a yi. Sosai ko. To saboda kan ga kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama duka dai hadisai ne. Sannan ta kare gida. Saboda akwai hadisin da yake bayani wannan mace ita ma kamar mai kiwo ce, Allah zai tambaye ta amanan mijinta.
Amanan mijinta, na'am.
Kar ta yarda wani miji ya shigo ɗaki wanda mijinta bai yarda da shi ba, ko wani wanda bai amince mishi ya shigo ɗakin. Kaga waɗannan abubuwa duka shari'a ta hana su.
Na'am.
Sai na uku cikin ababen da ya kamata mace ta kiyaye hakkin mijinta shine husnul mu'ashara, kamar yanda Malam Bakar ya yi bayani.
Na'am.
Zamantakewa. To nan ne akwai babban matsala. Wata bata iya zamantakewa da mijinta. Me yake sa? Musamman in tana nan ita kaɗaya, radda kace za ka ƙaro mata ta biyu, to lokacin za ta yi ma zanga-zanga. Kuma da ta ɗauke ka Abubakar Sadiq, daga ran nan kuma za ta maida ka munafik. Ka gane ba?
Daga Sadiq ka zama munafik.
Daga nan ka zama munafikinta. Saboda su haka tunaninsu yake. Kenan yana da kyau mace a wajen zamantakewa ta nuna cewa lalle auren da ta zo nan ibada ce, kuma Allah ne ya ce ma mijin nata ya ƙaro. Allah ne ya ce. Kaga ƙarawa aure ni'ima ce ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu.
Kasan suna faɗa malam, wato akwai abubuwa da yawa wanda Allah ya ce mazaje su yi ba sa yi, to amma kuma sun riƙe wannan aya, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Sun yi amfani da wannan. Mafi akasari su matan ɗin suna cewa maza da yawa sunnoni da yawa sun bari, amma ba sunnan da suka fi ɗabbakawa kamar sunnar ƙara aure.
A ƙara aure ibada ce, Allah ne ya ce ga wanda duk ya iya zai yi.
Na'am.
Ka gane ba? Kuma haka Allah ya so ya ce maza ne za su ƙara, su mata ba dama mace ta ƙaro namiji. Ka gane ko? Saboda kaga idan mutum yana da, ala sabilil misal, idan mutum yana da mace mata huɗu, duk sai ya yi kwance aure, cikin wata sai suka aiha mai yara huɗu, duk ɗiyan wa ne?
Ɗiyan shi ne.
Ɗiyan shi ne, ba shakka. Amma in mace tana da miji huɗu, in ta aihu ɗa, wadda shi?
Ɗan waye?
Cikin maza huɗu na waye za a bashi?
Ita ba za ta san na waye ba ne?
Ya za ta iya gane? Saboda kan ga, an kaga addini ya ce abu kaza.
Na'am.
Kawai ka yi mishi, ka sallama mishi. Allah ya san hikima da take cikin aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurguje yake cewa ku yawaita aure saboda zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama.
Na'am.
Na huɗu shine a samu kuma jin daɗin aure tsakanin juna. Kenan Bayan ana zaman lafiya, duk abin da mace ta ga mijinta yana yi mata wanda ba daidai ba, abun da Islama ya tanada su ne su zamna cikin gida su yi sulhu.
Babban abu kenan. In ya gagara fa?
In ya gagara su je ciki, ko wannan yana da wali, wannan kuma ita ma tana da wakili, ko yana da wakilinsa, su zamna su tattauna. Ka gane wannan nassi na Alqur'ani cikin suratul Nisa, Allah ya ce idan tashin hankali ya yawa, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. In yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahum. In suna, Allah yana, suna son dace, suna neman sulhu, aka kawo wannan da wannan suka zamna akan matsalolin aure. To a nan ma akwai sakaci da ake da alwali da kuma shi wakili. Daga ayi siga aure masallaci sun tashi. Matsalolin da ake samu cikin gida, aglab su ba su da labari daga an ba
Malam, mafi akasari ba a san su ba. Mafi akasari ana yawan wato Ana ɗauko wa'anda ba su dace su zama wali da wakili ba. Mafi akasari wasu akan titi kawai ake ɗauko su a wakilta su, wasu kuma ba wai ma, kamar yadda malamai kwanaki ranar shi kansa Malam Musa ya faɗa, mafi akasari ba wai amintattun mutane ne ake ɗaukowa ba, masu mutunci, sai kawai kowa koma wane ne wanda ba su san ma menene haƙƙin walittakan da kuma wakiltakan ɗin ba.
To wannan yana ciki. Yana cikin ababen da suke haddasa matsalolin
aure. Wasu a cikin masallaci suke sanin juna.
To ka gani. To daga nan kuma shikenan. Amma idan an ɗauko mutumin da ka san shi, ka amince mishi,
zai iya shiga ma gaba idan akwai damuwa.
In ma akwai damuwa za ka neme shi. Ai ba a buƙatar uwaye su shigo har sai waɗannan da su ne ya fi ƙarfinsu.
ya fi ƙarfinsu tukuna.
Sannan uwaye kuma su zo. To idan ana yin wannan, to insha Allah za a samu mahita. A cikin aka yi aure, dole mutum ya kasance yana sunna ta aure da iyalinsa. Bi ma'ana ka biya mata bukatarta. Saboda akwai ababen da suke faruwa bayan mutum ya yi aure, kuma sai ka ga baya ƙaunar mace ko baya son ta, sai ya bar ta cikin mugun yanayi, musamman ko yana ƙaurace mata da abin da ya yi kama da hakan ga, to lokacin ta iya kaɗa kanta cikin wata musiba.
Na'am.
Saboda hakan ga wannan ma yana cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ku wanda Allah ya hore mishi, a cikin hadisin da Annabi ke cewa ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Alba'a nan malamai suka ce wanda yana da ƙarfin aure.
Na'am.
Ka gane ko? To wannan yana cikin
Alba'a ɗin nan, ina so malam ka fassara mana kalmar alba'a ɗin nan, wato wadata ta aljihu ko kuma lafiya ta jiki.
Yana ɗaukar ma'anoni da yawa.
Na'am.
Ka gane ba? Yana ɗaukar lafiya ta saduwa ma.
Ta namiji.
Yana iya kuma ɗaukar kuma abincin da ka iya, bi ma'ana ka iya sana'a, kana da sana'a.
sana'a dai, Na'am,
saboda ba a son namiji ya kawo mace baya da sana'a.
Gaskiya.
Ka gane, akwai hadisin da ake cewa in talauci yi maka yawa ka ƙara aure, ka sake, wannan bai inganta.
Wai za ka yi arziki.
Ba a babu. Ta yaya za ka yi? To wancan sadaki ma ya ka yi da shi? To wannan
Kaga wani na ɗan tattalmaka da ɗan yi adashe, in yayi adashe ya kwasa shi kenan. Wataƙila ba shi ɗaukan farko kuma na
Ka san dalilin da yasa yanzu mu ɗauki akwai aya ɗazu da ka yi magana a kai, malam ya fassara, da kuma wannan hadisi, wanda galibi mutane suna amfani da shi a wajen musgunawa da cutarwa, amma kuma asalin ma ba fahimci wannan ayar ko hadisi. Ar-rijalu qawwamuna
'ala nisa.
Kaga wannan galibi zaka ga ana fita hali kuma a nemi kuma musgunawa da cutarwa, saboda to ai ke a ƙasa na kike waye waye. To kaga asali ba fahimta ba. Saboda a nan neman ake cutar. Haka zalika wannan hadisi, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Kaga wannan shi ma ko adashi kake ko kuma kana da abin da ka samu sadaki ba shi kenan, ake wanda ya mallaki sadaki ya aure, haka ake
kyau. To haka suke fahimta, haka suke fassara
ayan. A hali kuma ba haka ba ne. Ana buƙatar yanda malam ya faɗa ya zamanta tukuna akwai kasancewansa cikakken namiji.
Namiji.
Al-mukus kuma wan nafaqa. Kana da inda zaka ajiye ta, zaka ciyar da ita.
Zaka iya
To duka za ka ga an ajiye, ai ina da sadaki shikenan zan yi aure. To kaga wannan kuma matsala ne.
Musamman wasu garurukan mu da aure ya zama a banza kaman kyauta. Malam, baka ganin kaman yadda malam ya faɗo, wato arhan auren ma idan ka duba yani a ƙasashen Larabawa, misali kar ka je ma nesa nesa sosai, misali ka ɗauki ƙasan Chadi izuwa ƙasan Sudan, izuwa Misira, ka tafi ƙasar su Yemen da su Tunisia nan ma nan kurkusa kamar Morocco nan ko Algeria nan. Kar ka je nesa, kaman ƙasan ku misali, kaman dangin mu buzaye misali, a can za ka ga yanayin aurensu a wa'annan ƙasashen, za ka ga auren yana da tsada. Za ka ga kamin namiji a ce ya tara kuɗin da ya kawo mace gidansa, sai ya ci kwakwa, sai ya sha wahala. To ba, wato sai ka ga kuma wanda ya sha wahalan nan mafi akasari za ka ga wato ya fi riƙe matar gamgam, saboda kuma ya fi haƙuri da ita, saboda yana ga kamar in ta tafi an sha da shi, ya sha wahalan banza, kamin ya ƙara samu Ya tara ya kawo wata fa matsala ne. Saɓanin dangin mu Hausa Fulani, aure ya zama a banza, aure ya zama arha. Shine mafi akasari ake ganin wato wasu matasan ɗin suna samun matan a banza ne. Shi yasa wato ba su cika mutunta auren ba da mutunta matan ɗin ba. Sun san da sun saki, sun ɗauki adashi, sun tara wata ɗaya, wata biyu, za su kwaso wata bazawara mai arha su kawo.
To, lalle kamar yadda ka ce, shi addini abin da ya karantar muna sauƙi. Ba wai al'ada ba, a'a.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace wadda ta fi alkhairi wadda aka samu sadakinta aka yassara shi.
Mafi ƙarancin sadaki.
Ka gane ba, wanda aka samu sauƙi cikin sha'ani aurenta. Ba ma wannan shine matsala.
Na'am.
Matsala dai ga ta da muka baro baya, muna cikin bayanin ta, ita ce rishin karatun addinin musulunci. Ka gane ba? A zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ya fi kowane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum. Annabi ce mafificin ƙarnoni shine ƙarni na. Akwai sahabin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin hadisi mace ce ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tana buƙata a aure Ya aure ta.
Ya aure ta. Sai
Sai Annabi ya shiru. Sai sahabin ne ya ce ma Annabi, in baka buƙata ta ni ina buƙata. Sai ya ce da shi, ka je ka nemo abin da za a ɗarma maka aure. Ya je ya yi lalabe bai samu komi ba.
Ba shi da
Annabi ya ce mishi, ka je ka nemo ko da bakin Zobe Na bakin kare.
zobe. na bakin ƙarfe.
Ya je ce bai samu ba. Ya ce mishi, Annabi ya ce mishi, to menene ka hardace cikin Alkur'ani? Sai ya faɗi surorin da ya hardace. Annabi ya ce mishi, to na auro maka wannan mace da abin da kake tare da shi na Alkur'ani.
Wasu malamai ma suna cewa sabbi ne zuwa ƙasa.
Wasu suna ce sabbi, wasu suna cewa ya ce Baqara wallati taliha, da wadda take biyanta, binta.
Na'am.
To duk dai abin da nake so muhalli shahid cikin wannan qissa shine kaga har Annabi ya ce ya nemo bakin Zobe.
zobe.
To kaga ashe ana nuna maka me? Ana son a yi Sassauci, bara a sassauci cikin komi.
sassauci.
Nabi yake ce yassiru wala tu'assiru. Kar ku dinga sananta. Idan ana ta sanani, kaga wasu kuma suna kuka da wannan. Yanzu ai akwai waɗanda suka faka kuma kan wannan magana taka suka ki aure.
Haka ne.
Saboda suna jin Tsadan aure, ga balis, ga menene, ga turmi atamfa, ga menene, ga menene, ga menene.
saboda tsadan auren.
Abubuwa ga su nan. Sai ka ga mutum ya yi na turawa ya sa, sai dai daga nan zuwa shekara 2030 zai yi aure. Saboda me? Ya ga abu ya yawa.
Yana ta tanadi.
Eh, a ce mi shadda na malamai. Yake ya same shi. Saboda ka ga abin da ya kamata mace, mutane su gane shi, shine su bi abin da shari'ar musulunci ta tabbatar mana. A cikin waɗanda hukuku ban gama su ba, ai akwai adam al-khuruj min al-bayti illa bi idnihi. Kar mace ta dinga hita ba tare da izinin mijinta.
Na'am.
Ka gane ko? Mace kar ta tsaya ita lokacin da ta ga dama ta fita, lokacin da ta ga dama ta shigo, ta dawo. To wannan irin ta ce take samun matsala.
Na'am.
Saboda namiji bai cika ba sai dayus da ba za a rasa ba, wanda zai ga matar shi tana wannan mu'amala ya yarda da ita. Dole ne ya kasance idan mace za ta tafi ta nemi izini mijinta. Kuma izinin nan ba irin izininmu na yau ba. Sai ta gama wanka ta sa kayanta sannan ta ce mishi ina son tafi. Yanzu ban san shawara ne a nan ko umarni ne take ba.
Sai ta gama shirya za ta fita, sai ta tambayi mutum ta ce za ta je waje kaza.
Alhali ana neman izini kafin rana, ko gidan ku za ku ga ziyara wasu, ki nemi ga mijinki, ce mishi to rana kaza ina so mai gida in ka yarda ka bar ni in kai ma wance ziyara, ko in kai ma gida, ko in ga famina da sauransu. Wannan kuma Annabi ya ce idan suka nemi kar ku hana su. Ka gane ko?
Na'am.
Na gaba cikin ababen da ya kamata mace kar ta yarda ta yi, ta dinga yi ma mijinta, akwai hifdhu sir. Suna da sirri tsakaninsu. Kar ta dinga yaɗa shi.
Ta ringa fitarwa.
Fidda shi waje.
Na'am.
Kar ta yarda.
Tsakanin ki ke da mijinki kun samu matsala, kar ki yarda ƙawayenki waye naki Su sani.
su sani.
Saboda wata a wannan kafa za ta zo ta amshe miki shi. Ko ba malam ba haka ba?
Da wannan za ta yi amfani.
Da wannan za ta yi amfani. Dama ta gaji.
Ta gaji a waje.
Komi mace ta dinga samun natsuwa tsakanin mijinta.
Na'am.
Idan aka samu matsala, ta sami waɗancan matakai da muka yi bayanin su, ta zaka ta yi abu. Waɗannan a taƙaice kenan akan waɗannan. Na abin da yake kawo musu kuma tashin hankali shine kishi. Kishi yana cikin ababen da suke sa mata, kamar yadda maganar da Malam Abubakar ya yi cewa hatta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga mata ba su bar shi ba. Ka gane ba? Imam Bukhari ya kawo hadisi a cikin, ina jin babu an-nazr ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana shiga gidan Zainab bint Jahsh. Kullum yana ɓata lokaci can, sai ta gyara mashi zuma, tana ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa. Sai suka ga Aisha da Hafsa suka ga kamar yana daɗewa can. To lokacin sai suka ce, suka yi wani ittifaq, suka ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo, kowace wadda ya hari shigowa gidanta ta ce mishi yana yin warin bakinsa yana warin, ko ya ake cewa Hausa?
Tum, ya sunan shi? Kanun, na manta sunan shi, kaman albasa nan.
Tafarnuwa.
Tafarnuwa, tafarnuwa.
To, suka yi wannan. Bayan su yi bayani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya shigo. Sai ɗayan da ya fara shigowa ɗakin sai ta yi wannan magana. Annabi ya ce shi zuma ne shi. Sai ya wuce gaba, waccan mata ce haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga yau ban ƙara shiga ɗakin. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mishi, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik. Wallahu ghafur. Wannan ɗaya kenan. Wani riwaya akan Mariya ce. Akwai Mariya Qibtiyya wadda ake ce mata Mama Ibrahim, cikin ɗiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta haife shi. Duk dai kissa ɗaya. Ko a nan kissa nan me za ta nuna muna? Idan gidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, gidan da Alƙur'ani ya sauka, mata za su nuna kishi.
Na'am.
To balle mu Wanga zamani.
Wallahi.
To amma idan suka fahimci meye kishi, to abu ne mai sauƙi, amma ba sa yarda su ɓangaren mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da
mu. To, madalla. Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu akan wannan maudu'in da muke tattaunawa. Insha Allah, Injiniya Adamu Sadu, idan akwai murya wanda suka turo ka sanar da ni ko, insha Allah ka rubuta mani. Malam Abubakar Musa, Malam Usman ya yi maganan kishi. Malam Abubakar Musa, kishin nan yana kai mata ga ɓata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa barakatuh. Yawwa, alaikum salam. Bismillah.
Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya ga wannan babban rana ta Juma'a. To haka ya kasance, alhamdulillah. To yaya barista, ina gaishe ka da invitenka irin su Imam Abubakar, babban imami a garin Duwala, da kuma kaga sunansa ma ya ɓace mun.
Malam Usman.
To duk dai da baki ɗaya, na gaishe ku, na gaishe ku. To barkanku da faɗakar da al'umma. To a gaskiya ina so malamai su ba mu bayani game da aure na bashi. Misali, mutum ne ya zo ba sadaki, zai iya yi shi a bashi su tare da matan, daga baya ya ba da sadaki. Muna neman ƙarin bayani a kai, Imam Abubakar ko kuma wancan ɗin, a ba mu bayani don Allah kan aure ta bashi, ma'ana sadaki mutum zai yi amma babu kuɗi a ƙasa. A ba mu bayani a kai. To madalla, na gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technicien Adamu Sadu da kuma babban sarkinmu Yaya Magabro na Banyo da sarkin Hausa na Hajji da kuma babban sarkinmu na Duwala shi ma Adamu na biyu da duka al'umman duniya gabaki ɗaya. Hassan Aluga daga Libreville. A huta lafiya, Hausa Bakwai.
Madalla, Grand, mun gaishe ka. Malam Abubakar, auren bashi.
Na'am, wato Wato Shi sa idan aka zo ɗaurin aure, sadaki nawa kuka ce?
hukuncin auren bashi.
Akwai ne Naƙadan ne ko ajalan?
Laƙadan ko ajalan? Ko Ajalan ne, eh.
Kenan kaga tun da kanan da aka ce naƙadan ko ajalan, kenan zai iya kasancewa.
Bashi, ajalan.
In an ce ajalan, gashi take. A naƙadan.
Laƙadan ne.
Gashi take. Ajalan kenan zuwa wani lokaci Za a bayar.
za a bada.
Idan har za a bayar kuma ya zamanto dole za a bayar, to shi sa a nan shari'a ya san da haka. Saboda tambayar nan tana da asali.
Na'am.
Kaga shari'a tana tafiya da irin kasancewar naƙadan da ajalan. Sai ɗauki misali, kai ne ka auri mata. Da ka auri mata, an ba da sadaki mai naƙadan na ka sadu da ita, ko da sau ɗaya ka sadu da ita na ta ci wannan mai Sadakir.
Sadaki.
Ɗaya. Na biyu, ka auri mata, sai ka ba da sadaki na ƙadan, sai ba ka sadu da ita ba, sai kuka rabu, ka saka. Kenan mai shari'a ya ce a nan? Sai a raba sadakin nawa?
Gida biyu.
Gida biyu. A maida ma da Rabi, ta ci rabi.
rabi. Aure ya bata rabi.
Saboda kuɗi na shiga ya fita, malam. Na malam tana ganin ga kuɗi kuma a zo a karɓe wannan kuɗi kuma suwa mata a to ta ci rabi, a maida ma rabi.
Na'am.
To idan aka zo a kan me ajalan, zuwa wani lokaci kenan, shari'a ya san da wannan kenan. She aka ɗaura aure, da aka ɗaura auren she baka sadu da ita ba kuma kuka rabu, ai kuɗin bai shiga hannu ba. Na to kaga ba maganan Ba maganan bashi.
Ba bashi.
To amma har aka yi a ajalan kuma ka sadu da ita, to wannan ka san malam da shekara 1000 shi ka biya wannan kuɗin. Na malam?
Ka iya ba da wani abu maimakon wannan kuɗi.
In za ku yi In za ku yi shekara 1000 shi ka biya wannan kuɗin. Malam, ko mutuwa kai baka biya ba, billahi lazi ba za a raba gado ba sai an fitar wa matan nan wannan sadakinta.
Na'am.
Wannan haka ne, dole shi an biya. Dole shi an biya. To yanzu mun fahimci a nan ka. To yanzu mu dawo akan maganan da ka ɗora. Ka iya ɗaukan wani abu ko Kiman wannan abin.
a maimakon kuɗin.
To yanzu ya danganci kai ita, ai sadakin na waye?
Kiman wannan Nata ne.
Nata ce. Na Nata ce.
Sai ku yi yarjejeniya.
Kuɗin ta ce. To yanzu za a iya, ai akwai matan da suke yi ma kai miji baka da sadaki kuma su ɗauki kuɗin su ba da sadaki. Na waɗansu ma su iya, kana da kuɗin sadaki ka ba da sadakin, ka aura, sai ta ga cewa ko ga ka dai, sai ta ɗauki kuɗin ta ce ga wannan ga shi na baka ne.
Kai ka je ka kawo kuma.
A'a.
Ka zo ka ba da sadaki.
Bayan an ɗaura auren ka ba da sadaki, sai ta ɗauki kuɗin ɗin ta baka, je wannan da ka riga kai da ka bayar na wannan kyauta ta yi maka.
maida maka.
To To ka gani yanzu tsakanin ita da mijinta za su yi yarjejeniya.
Na'am. Ina matsayin yaron da aka haifa kamin gashi ka sadu da ita ta yi ciki har ta haihu kuma ba ka biya kuɗin sadaki ba.
Wannan bai da Halaka, bai gano sadaki ba. In dai har an yadda da haka, to aure yana na Amince da haka.
An amince da shi. Ina matsayin kamar a al'adar mu Fulani mun san muna ba da saniya, tinkiya, akuya, wasu da yawa shanu suke ba da, wasu raƙumai kamar buzaye, ainihin wato kamar mutumina suna ba da raƙumai. Mu kam mun san shanu muke ba da, wanda ba mu da raƙumai.
A matsayin sadaki?
A matsayin sadaki. Muna ba da saniya, ana ba mace yarinya saniya a matsayin sadaki. Saniyan nan sai a ɗauka, wato tana cikin ainihin garken mijinta, ta je, wato ya kasance tana shiga ɗakinta tana da saniyanta a gidan da ta yi aure a matsayin sadakinta, kuma saniyan ta ci gaba da. Me matsayin ba da dabba a matsayin sadaki?
Eh, to ai ya danganci dama ai. Ai ba wai an ce sadaki lallai shi kuɗi ne ba.
Kuɗi ba, na'am.
Na ba lallai kuɗi ba. Ai da malam ya gama magana ai.
An tambayi me kake da shi, babu. Ya buga babu.
Yanzu ayar Qur'ani ta zama sadaki.
Zo ɗan zoben ɗin ma Babu.
Babu.
To yanzu sai ya ga Kur'ani.
Akai.
To ma akwai wani abin da ya fi Kur'ani?
Babu.
Na mala?
Babu.
To ai an gama magana.
Na'am.
To aka yi baƙi da tsakanin aka kimanta wani abu wanda dai gashi na ka ba lalle, ai akwai wanda suke ba da sadaki su ɗauki Kur'ani suke bayarwa.
Wato ya kasance dai abun da aka yi yarjejeniya ɓangarori biyu duka aka amince da shi kenan.
Eh, akwai waɗansu kuma suka ce kuɗi, to a ba da kuɗi.
Wasu gida.
Eh, waɗansu suka ce a ba kuɗi, a duba Wani abu dai gashi nan dai duk dai in ma jirgin sama dai ma za ka bismillah.
wasu mota. To, To madalla malam. Adamu Sadu na gaba ko?
Kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Jama'a na Wannan zaure mai albarka, zauren Hausa Bakwai.
Malam Abubakar.
Barkan ku da warhaka, da fatan dai an wuni lafiya. Malam Yaya Barista, barka da warhaka, da ala gafarta malam, wato Malam Sheikh Abubakar. Ina muku fatan alheri da Sheikh Imam Hussein. Da fatan dai jama'a kun wuni lafiya ko?
Kaga ka daɗe baka zo, mutane sun manta da kai.
Allah taimaka, Allah rufa asiri.
Sun manta da kai, ka daɗe baka zo ba.
Ne mai sarƙaƙiya sosai. Haƙoƙin aure. Wato yawancin yanzu abin da yake damu mu a zamantakewar aure, wallahi rashin bin ka'idar haƙoƙin aure ne yawanci abin da yake ba mu wahala daga mu har mata, illa man rahimallah. Gaskiya tsakani da Allah abin da yake ba mu wahala. Ka gani, kun ɗauko bayani, kun yi bayani, kun yi bayani duka, to abubuwan da yake tafiya kenan. To idan muddin akwai saɓanin shi hakan, to kaga sai a hankali. Ka gani? To Allah rufa asiri, Allah ya kare. Malam Yaya Barista, yanzu wani ɓangaren haƙƙi na aure, daga lokacin da ake fara shi ma muna taka haƙƙin auren, daga lokacin da ake yin sa ma, ko in ce daga ɗaurin auren ma, wani kai shi wani auren fa daga ɗaurin auren zaka san an bar haƙƙoƙin auren daga ɗaurin auren ma. Wai sai a zo a ɗaura aure ne, a je a kira DJ, a zo a yi kiɗa, a yi rawa da uwa da uba da sirika, a zo a yi ta rawa. An saba ma Allah. Kuma wai ana so idan aka aihu A aiho ɗa kamar Annabi Yusuf.
a yi albarka.
To kaga wannan ma abu ne wanda sai a hankali.
Gaskiya.
To daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Madalla Malam Abubakar, na gaishe da babban yaya Alhaji Umaru Sanda. Ina fatan ya samu lafiya ko? Na gode Malam Abubakar, muna tare insha Allah. Na gaba. To, madalla. Malam Abubakar Musa, tambayan da na yi maka ɗazu, Malam Usman ya yi maganan kishi. Kishi kumallon mata in ji Hausawa ko? Kishin nan, baƙin kishi na jahilci yana kai yawanci mata ga ɓata. Wannan kishin ne kamar yadda Malam Usman ya yi maganan cewar Allah ya sunnanta, Annabi ya sunnanta mana auren masna wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidat. To mafi akasari ko mazan ba sa amfani da wannan ɗin, ba sa amfani fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ba sa amfani da wannan. Yawanci masna wa sulasa wa ruban shine suke amfani da wannan mafi akasari wasu mazajen ɗin. To mata da yawa kuma sun ɗauki wannan a matsayin wato namiji idan ya ƙara aure kamar cin fuska ne a gare su, ko cin mutunci ne a gare su, ko kuma cin amana ne a gare su. To sai ya kai su kuma ga ɓata, sai su shiga bokaye, su shiga harkan tsafe-tsafe, harkan wato abubuwa dai na shirka, wanda wai su hana ainihin ita wannan amaryan ta shigo. In kuma har tsautsayi ya sa ta shigo, to ta samu matsala kuma da miji. Miji idan ya zo, wani mijin ya zo ma shikenan gabansa ya mutu, baya tashi, an riga an gama da shi. Wani kuma in ya shigo ɗakin ta yana wari, ɗakin amarya. Haka dai wato a yi shirka, a yi abubuwa, ya kasance cewar auren ya ta tangarɗa, ya ta tangarɗa har amaryan ta tafi. Wata kuma amaryan ita za ta shigo da wannan bala'in ɗin. In ta tashi aure, a ce tana da kishiyoyi, uwarta ta shirya ta, a kai ta wajen bokaye, ta zo tana ta turara hayaƙi, tana abubuwa kamar mai aljanu. In ta shigo, shikenan. Daga ƙarshe rigima ta kunnu tsakanin Uwar gida da mai gida. Daga ƙarshe uwar gidan fita za ta yi daga gidan, ta bar kuma yara a hannun amarya. Daga ƙarshe yaran su tashi kamar agololi. Menene matsayin wa'annan matan da suke shiga bokaye domin su mallake miji?
Bismillahirrahmanirrahim. Wato asali kishi halitta ce mai zaman kanta.
Na'am.
Kishi ba halitta ce wanda yake zamar kanta, tunda Allah da kansa ya ce shi ma yana kishi. Amma kishi na Ubangiji ya hana bawa kaza bawa ya yi. To Allah yana kishi haka don me? Ƙarshen me za a yi da kai? Za a azabtar da kai ne. Mata kuma idan suna kishi, mu ɗauki ɓangare mai kyau kafin mu zo mara kyau.
Na'am.
A bar su su yi. Wato wani suna yi akwai wato da dalilin sun da za su yi. Mata ne wanda tana zaune da mijinta. Na malam? Ana zaune lafiya, dare da rana shi ɗin ɗin ƙwal take gani. Na? Idan yamma ko dare shi ɗin nan ne kullum a gefenta. Ita kaɗai take baje kolinta A gidanta, a kawo mata ta yi
a gidanta. leda dai in an kawo ledan nan nata ne.
Kuɗinsa ma ita take yi yanda ta ga dama. Tab! Sai ga rana ɗaya a ce za kawo mata watan da za ta rage mata wannan. Na malam? Gashi ka gani sun ɗanɗana cikin zuciyarsu.
Gaskiya ko.
Na? Ai shi sa na ce ba mu ɗauki ɓangare mai kyau ɗin kafin mu zo mara kyau.
Yawwa.
Yanzu saboda Allah, kaga dai Allah shi ya shar'anta a yi auren ko maza su ƙara aure.
Na'am.
To yanzu ina da namiji da za a ce mata su ma za su iya auren maza biyu ko uku ko huɗu? Saboda girman Allah, mu faɗi dai gaskiya.
Akwai matsala.
Ana tsamman wanda mu za mu zai fi nasu.
Ya ma Ai a zahirance ma ai kishin maza ya fi na mata ai.
Na malam? Saboda malam haka kawai. Kaga wani kuma ƙafti ya ce wai shine zai kwanta da matarka, ka yarda da haka?
Kai kuma gobe.
Na malam, saboda Allah ne. Na? To amma ita tana gani ta bakin wata, wato ina son kawo magana ita da mijinta ne, ina magana neman sulhu tsakani, ita ta ce ma mijin kuma ƙara aure zai. Sai ta ce ma mijin ita ba ta son tsome-tsome. Ka ji kalmar da ta faɗa? Ma'ana yau zai kwana da ita, gobe kuma zai kwana da wancan. Ita ba za a yi wannan da ita ba. Na zauna shiru, ce to, ka ji wata babban magana.
Tana so ita kaɗai ne.
To ka gani idan ya zamanto cewa abin yana ɗana musu a zuci, haka ne. Halitta ne wanda yake zaman kansa malam. To amma fa sai a yi hankali, a yi taka tsantsa. Ka san annafsu la'ammaratun bisu illa man rahimahullah.
Na'am.
Kada ki bari, ko watansu ma iyayen ne ko kuma ƙawaye, kada ki yadda. Ai za kai ki inda ma za a ɓata auren, ko kuma in ta shigo ba za a zauna lafiya ba. Zuciya ya ta famfawa. Na?
Na'am.
In ce, "Wala tattabi'il hawa." Kada ku bi son zuci. Kishin za a yi. A gidan manzo Allah an yi kishin.
Na sunna amma.
Amma mai kyau. Shine nake mu ɗauki ɓangaren mai kyau. Kuma duk yanda aka yi da mata, kuma wani ɓangaren miji shi zai taka tsantsa a gidansa. Don kai wani sakaci, to malam, domin yayin da amarya ta zo, sai ka nuna wannan ita kuma an riga an gama da ita, yanzu wannan ne. To yanzu wa yake haifar da matsala a gidan?
Kai mai gidan.
Fala tazruha kal mu'allaq. Na?
Na'am.
Za ka haifar da matsala. Duka duk matanka ne, duk kai ka ajiye, dukkanin su daidai ne. Ko da yake a zuciyanka dai kam a wata za ta fi.
Akwai wadda za ta fi kyautata maka.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wadda za ka fi so.
Ƙwarai, amma kada ka bayyana. Don ka bayyana abu ya ɓaci.
Na'am.
Wannan kenan. Sa'ilin nan Idan muka zo ɓangare mara kyau da zugo da rashin sanin addini, to sai ka ga an soma ɗauko wani abu daban na tsatsube-tsatsube, na wani kaza, neman kai, wani neman hallakarwa ma.
Haka ne.
Wani neman hallakarwa ma. To kaga irin wannan shari'a baya so haka, shari'a bai yarda da wannan ba. Wannan kuma aiki ne na maguzanci. Islama ba ta san wannan ba. Bai da kyau. To amma kishi bayan da za yi a raba mata da wannan, to sai dai kada ya kai su da wani matsayi. Kada ya kai su da wani matsayi. Kai kuma miji, duk yanda aka yi wannan kishin kan za a yi, to kai za ka tsaya dam a gidanka, ka nuna kai ne.
Za ka tsaya a matsayin arrijal ne.
Ƙwarai kuwa. To yanzu kalmar arrijalun da ka faɗa a nan zai yi aiki. Saboda waɗansu suna nan arrijalu ne ko annisa?
Wallahi.
Ba ka ga na malam?
Wansu gonda ma nisa ma ɗin ma da su ai.
Don akwai wanda za ka ga wallahi sai abin da mata ta ce.
Wani arrijal dayus ne ai.
Ya, to, sai abin da mata ta ce. To namiji ya zamanto mai kame gidansa.
Na'am.
Namiji ya zamanto mai kame gidansa.
Mai magana ɗaya kuma.
Mai magana ɗaya.
Ka san akwai namiji munafuki kuma.
Ƙwarai kuwa. Ai akwai wani ai shi gidan shi ma bai so a zauna lafiya.
Haka ne.
Wallahi bai so, saboda rashin zaman lafiyarsa shine shi a gurin shi zaman lafiyarsa.
A wajensa daidai ne.
A gurin shi shine daidai. Na? To kaga wannan kuma ai ba mutumin kirki
ba. Ka shiga, wani ya shiga ɗakin amarya yana zagin uwar gida. Gobe yana ɗakin uwar gida yana zagin amarya. Mata da safe suna kallon hadarin kaji
tsakanin. Ƙwarai, wato shi sa matan nan malam, duk yanda ka yi da su, shi ka biye da addu'a.
Na'am.
Al'amuransu yana da ƙarfi, saboda akwai wani sirri da Allah ya musu.
Wato sai ka haɗa da rabbana hab lana min azwajina.
Ƙwarai kuwa, domin saboda malam, Saboda wato suna da wani baiwa.
waj'alna lil muttaqina imama.
Wallahi wanda Allah ya yi musu. Ka duba mace fa, sai ka ga mace ga ta nan yarinya fa, amma billahi lazi ta san yadda za ta kaɗa ta juya namiji, komin girman.
Ka san yadda za ta rikita mai ƙwaƙwalwa.
Ƙwarai kuwa. Yanzu ba ka gani, mu ɗauki mai kuɗi, ko mu ɗauki sarki, malami mai kuɗi. Sai ka duba yarinya ƙarama, billahi lazi za ta iya ta sarrafa su yadda ta ga dama. Eh mana.
Malam, ga rawani ga
Ƙwarai kuwa, sarki ya zo ya zauna muku gim akan kujera, ya kafa rawani yana muku barazana.
Ina mazurai.
Yana barazana, kun zo kuna ta faɗuwa, tana zaune tana ganin ikon Allah. Billahi lazi. Wallahi in ya zo, in aka ce ma wannan shine zo yake muku barazana da ƙaton rawani a kai, wallahi ba za ku ce, wallahi. Kaɓ za ka kwaɓe wannan rawani ɗin. Tab! Malami, ka ci rawaninka ka zo kana kira, wallahi mace sai ta sarrafa ka. Billahi lazi, rawanin nan sa gefe. Ita ba maganar rawani take ba. Ƙwarai, maganan ƙala Allahu ƙala Rasuluna wannan kai ya gano. Wallahi. Haka zalika ko mai kuɗi ne malam. Ka zo kana ana bin ka ya waye waye, wallahi ta ganin dariya take. To shi sa mata suna da wani baiwa wanda Allah ya musu. To matan nan yana da kyau su riƙe wannan mutunci da Allah ya musu da baiwan, su san cewa su, wato Allah ya ɗaukaka su, ya daraja su. Uwaye ne, na mataye ne, uwaye ne. Duk kowa wa ta haife sa? Mace ita ta tsuguna, ita ta ɗauki ciki kuma ta haife shi. Duk suna da daraja, suna da ƙima. To amma galibi wallahi ba sa sanin wannan darajan da ƙiman nasu, sai kaga suna zubarwa, suna watsarwa, ana takawa, ana yi da su.
To, ina gani insha Allah za mu je kashi na uku sati mai zuwa, idan Allah ya kai mu. Darajoji da lada da ibada da ƙarfin ibada na zamantakewan auren ɗin da lada da falala da yake da shi, insha Allah a ciki za mu shiga wani sati kashi na uku. Malam, akwai ƙarin bayanin da za ka yi? Kamar na ga akwai abin da ka rubuta akan maganan bokaye a gurguje. Mun zo ƙarshe.
Na'am.
Maganar da ka yi tambaya wajen malam, malam ya yi maka bayani, ya faɗaɗa maka shi.
Na'am.
A taƙaice, shi tafiya wajen boka haramun ne addinin Musulunci.
Haramun.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zo wajen boka ko mai duba, sai ya gaskanta shi da abin da ya gaya mishi, wannan ya kafirce ma bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce ma abin da aka saukar ma Annabi Muhammad.
sallallahu Na'am.
Ya aka saukar ma Annabi Muhammad?
Alqur'ani.
To ya kafirce ma Alqur'ani. Da hakan ga duk kishi ya sa ke ki zama kafira. Kun gane ko?
Na'am.
Addini ya hana hakan ga. Mata, malam ya yi bayani a kansu, su ne bokayen kansu inda sun gane. Malam, su suke kawo tashin hankali. Yanzu wani bi ba, mace ne tana nuna maka ƙauna, tana nuna maka tausayi, tana duk abin da kace ta yi za ta yi, tana yi maka biyayya. To kai ma ai dole ne ka so ta.
Za mu shiga wannan sati mai zuwa.
ina Lokacin in ka so ta sai a ce to ta mallake Alhalin hikima ce da yanda ya kamata mace ta Wannan in suka tsaya kan wannan, wallahi sun huta.
Ta mallake ka. da sarrafawa. Na'am.
Namiji abin da baya so, kar ki dinga kallafa mishi abin da bai iya yi.
Da reni.
Kar ki rena shi, kuma kar shi miki ki ce da ki je wajen wannan ki ce sai ke tafi. Duk matar da take wannan, to tana jawo ma kanta wasu illoli. Sannan abun harko da za a yi, ka sa mata tsoron Allah cikin zuciya. Dan ita mace, kamar yadda Malam Bakari ya gaya maka, duk abin da za ka yi mata ta sha ƙarfinka. Ka gane ko? Ana ta kawo wata kissa, shedan ne ya rubuta makirci, ya samu wata tsohuwa ta yana mata intabi, yana rubuta makircin mata, sai da ya gama allunan shi, sai yana tafiya, sai ya zo bakin wata rijiya, ya nemi yara su ba shi ruwa ya sha. Sai suka ƙi. Sai ya ce musu, duk halayenku ga su a cikin waɗannan alluna, na rubuto su. To shi ne sai yarinya karama sai ta ce mishi, to kawo in gani. Sai ta diba, sai ta kaɗa mai allon shi cikin ruwa. Ya ce wannan ma na rubuce.
Ka rubuta wannan.
To wannan kisa ce. Saboda kan ga duk yadda za a yi, a yi zamantakewa mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarshen hadisansa na ƙarshe yana cikin wasiyar da ya bar ma al'ummarsa cewa a kula da su. Da sallah da mata, Annabi maganganun shi suna na ƙarshe yana cewa a kula da su. A kula da su, da sallah da mata na a kula da su.
Na'am.
Kenan ba reni ne ba. Allah ya sa mu dace da mu da su gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya taimake mu. Na'am.
Madalla, masu kallo da sauraro, insha Allah sati mai zuwa za mu shiga babi na uku akan wannan shirin ɗin, insha Allah, da su malaman da muke tare da su, da falaloli da fa'ida, wato amfani, wato da ladan da yake tattare a cikin zamantakewan aure, mata idan sun zauna ɗakunan su da yi ma mazaje hidima, da iri ladan da za su samu, insha Allah. A madadin su malaman da kuma Injiniya Adamu Sado, ni Barista Haruna ke ce maku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku huta lafiya.
Wa alaikum salam.
الله.